ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan yammaci na Laraba, yau 5 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 1 miladiya ta 2017, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib min Alkalim Tayyib, wallafar babban malamin nan Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 46, kuma idan ba mu manta ba, tun daga darussa biyu da suka wuce, malam yana mana magana ne akan misalai da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa a cikin Alkur'ani, kuma ya zo ne ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wata'ala, Allahu nuru samawati wal ard. Da ya kawo wannan aya a ciki, Allah subhanahu wata'ala ya kwatancen zuciyar mumini da abin da ya kwatanta ta da shi na ainihin fitila da haskenta. Sannan ƙarshen ayar, Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, Allah yana ba da misalai ga mutane. To cikin ƙara faɗaɗa wannan gabar ta ƙarshe, wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, shine malam sai yake kawo misalai, wato ire-iren misalai da Allah subhanahu wataala ya riƙa bayarwa a cikin Alkur'ani. Yace akwai al-masal an-nari, akwai al-ma'i. Allah subhanahu wataala yakan kawo misali da wuta wanda take ɗauke da haske kuma take ɗauke da ƙuna. Haka ne yake kawo misali kuma da ruwa, wanda shi kuma shine jigon rayuwar duk wani abu mai rai. To ya kawo a cikin Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wataala ya hada waɗannan misalai guda biyu, ya buga misalai guda biyu da waɗannan abubuwa guda biyu na dangane da munafukai da irin halayyarsu. Aw kasayyibin minas sama'a mathaluhum kamathali alladhi istawqada naran, shine almathalun nari din. Sai kuma aw kasayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'd, shine almathal alma'i. To shine sai yake cewa to ga wani misali. Duk wannan Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, in ko kula, kamar wani dai kawai bonanza ce yake yi, ba ya fita daga maudu'in da yake tattauna a kansa. Yana tattauna akan abin da ya shafi fawaiduz zikiri, ko fa'idojin ambatan Allah subhanahu wata'ala. To cikin bayaninsa kuma sai wani abu ya kawo kai, to sai kuma ya shiga faɗaɗa kuma wannan abun. To wani ɗabi'a ce da ya gaje ta daga malaminsa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kusan Ibn Taymiyyah, in dai kana karanta littafansa, to ya riƙa yawo da kai kenan, kamar ka shiga jami'a ne, ya shiga da kai nan abin nan dan department din, ya bulla da kai can, ya bulla da kai can, tun yana kai ka inda kake fahimta har ya kai kama inda ba ka fahimta ba. To kusan yana da wannan, shi yasa karanta littattafan irin su sai mutum ya nutsu, in ba haka ba sai ya rasa to kan me ma ake masa bayani. Saboda ka manta yana faɗar fawaiduz zikir ne. To cikin fawaiduz zikir din sai magana Allahu nurus sama, tunda yayi magana cewa zikiri yana haifar da haske a zuciya. To daga maganar Allahu nurus samawati wal ard kuma da Allah ya ce wa yadribu Allahu al-amsal lin-nas, sai kuma shikenan sai shiga kuma maganar Yaya Allah ke ba da misalai ga mutane. To kuma sai ɗauko ya ɓaɓɓugo kuma wasu manyan-manyan abubuwa guda biyu ya faɗi ɗaya, to kuma sai ya dawo ce zai kuma ba da wani misalin har ila yau. To a cikin misalin ma idan ko kula yana cikin ba da misalin kuma wani abin ya zo za ku kuma ya sake bulla ya shiga cikin wani abu daban kuma. Sai ce wal masalu thani ko aha wa nadhiru hadhain al mathalain al mathalan al madhkuran fi surati ar-ra'd fi qawlihi ta'ala anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya. Ce misalin waɗannan misalai guda biyu, wasu misalai guda biyu waɗanda aka ambata a cikin suratul ra'd a ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wata'ala anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu. كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. To anan Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan ayar sai ya hada duka misalan guda biyu, da misalin da yayi da ruwa da kuma misalin da yayi da wuta. Ce anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fasalat awdiyatun biqadariha, sai kowane kwazazzabo ya cika ya kwaranya, ya cika da gwargwadon girmansa, ya kwaranya da ruwansa, ya cika sai kuma ya riƙa kwararo da ruwa. Fahtamala sailu zabadan rabiya, shi wannan ruwan da yake kwarara kuma sai ya ɗauko wata kumfa mai, wato kumfa mai yawa wacce ta yi saman ruwan. Wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu, haka nan daga abinda mutane suke kunnawa na wuta, suke kunna masa wuta suna narka shi kamar tama, kamar ƙarfe, shi ma bayan an kunna masa wuta kuma zai riƙa fitar da kumfa daga ƙarshe, kumfa mai yawa kamar irin yadda kumfar ruwa take, shine zabadun mithlu. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an, fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an, kumfar daga ƙarshe tafi a banza. Wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard, abinda kuma yake mai amfani ga mutane sai kaga ya wanzu, ya tsaya an ci gaba da amfani da shi. To haka Allah subhanahu wataala ya bada misali da waɗannan abubuwa akan dangane da ƙarya da gaskiya. Yadda ruwa yakan sauka daga sama, in ya sauka daga sama zai cika kwazazzabu da abin nan a ƙoramu, sannan wannan ruwan ya riƙa kuma kwaranya, ya riƙa kwaranya, cikin kwaranyarsa kuma zai riƙa tafiya da tarkace, zai riƙa tafiya da tarkace iri-iri, sannan kuma zai riƙa tafi, zai riƙa kumfa. Daga baya kumfar sai ta bace, ta bace kuma suke na ruwan da yake nan mai kyau shi kuma shine zai wanzu, wanda mutane za su sha, dabbobi su sha, sana shayar da tsirrai da shi. To haka gaskiya da ƙarya take. Ruwan wannan shine kamar gaskiyar, ita kuma ƙarya ita ce kumfar, wanda za ka ganta da yawa amma da ƙarshe za a neme ta a rasa, ba ta tabbata ba, ba ta zauna ba. Gaskiyar da ita ce za ta zauna komin daɗewa, ta yi wani lokaci ita ƙaryar ta zama ta fantsama, ta cika ko ina ake gani. Wani lokaci ma ta riƙa ba da sha'awa, tana kyau, tana ba da sha'awa, amma da ƙarshe kuma sai a neme ta a rasa, ta ɓace ɓat. Ƙarshe dai wannan abin na gaskiya shi za a zo a samu a gurin. To haka nan waɗanda suke amfani da karafuna ko tama, yayin da suke kunna ma waɗannan karafunan da taman wuta, za ta riƙa wato suna babbaka mata wuta, ta ƙarshe za ta riƙa wani kumfa. Wannan kumfar za ganta da kyau da ƙyalli da waye da waye, amma da ƙarshe za ta ɓace, za ta tafi. Wannan ƙarfen shine kakken ƙarfen shine mutane za su amfana da shi, za su yi ƙere-ƙeren su da shi, amma ita kumfar wannan ba ta da wani amfani. To haka Allah subhanahu wataala ya bada misali da ruwa, ya kuma bada misali da wuta a cikin aya ɗaya. To shine yace fa hadha huwa al-mathalu al-ma'i, ce wannan shine misali da Allah subhanahu wataala ya da ruwa. Shabbaha subhanahu al-wahya alladhi anzalahu bi hayati al-qulub bil ma'i alladhi anzalahu min as-sama. Ubangiji subhanahu wataala a wannan ayar ya kwatanta wahayi wanda ya saukar da shi domin ya raya zuciya, wahayin da idan zukata suka fahimce shi wannan zukata za su rayu, sai ya kwatanta shi da ruwan da ya saukar da shi daga sama. Wa shabbaha alqulub alhamilata lahu, sai ya kwatanta Zukatan da ke karɓar wannan wahayi da Ubangiji subhanahu wataala yake saukarwa daga sama, sai ya kwatanta shi bil audiya, da kwazazzabu, alhamilata lisayli, waɗanda suke ɗaukan, wanda suke cika da ruwan da ya kwararo. Ruwan da ya kwararo zai cika kwazazzabu. To wannan kwazazzabu wani babba ne, wani ƙarami, kowanne zai cika daidai bakin gwargwadon girmansa. Mai babba ya cika da yawa, abin ya cika sosai, wanda yake ƙarami shi ma ya cika, amma kowanne ya ɗauki iya abin da zai iya ɗauka. To haka Ubangiji subhanahu wataala sai kwatanta zukata, su ma haka suke, akwai zuciya babba, akwai kuma zuciya da take kankanuwa. Fa qalbun kabir yasa'u ilman aziman, zuciya da take babba to za ta kwashi ilimi, za ta kwashi ilimi da yawa. Kawadin kabirin yasa'u ma'an kathiran, kamar kwazazzaban da yake babba shi ma zai kwashi ruwa da yawa. Wa qalbun saghirun kawadin saghir, kuma zuciyar da take kankanuwa to kamar kwazazzaban da yake ƙarami ne, yasa'u ilman qalilan, za ta kwashi wato ilimi ne dan kankani. To haka al'audiya a cikin wannan ayar an kwatanta zukata ne da su, an kwatanta zukata ne da waɗannan kwazazzabu. Fa hamalatul qulubu min hadha al-ilmi biqadariha, kowace zuciya takan wato kwashi wannan ilimi na wahayi gwargwadon irin yadda take da faɗi. Zuciyar kowa yakan kiyaye abin da zai iya kiyayewa, wani ya kiyaye da yawa, wani ya kiyaye kaɗan. Kama salatul audiyatu bi qadariha, kamar yadda teku takan cika ta riƙa fitar da abin nan, kwazazzabo yakan cika ya riƙa fitar da ruwansa gwargwadon girmansa. In ya cika da yawa ya fitar da yawa, in ya cika kaɗan kaɗan zai fita daga cikinsa. Sai ce walamma kanat al-audiyatu wa majaris suyul fiha al-gutha, to kasancewar kwazazzabu da duk inda ruwa yake bi yana gudu, akan samu tarkace na shara, abubuwa da mutane suka jefar a hanya, to in ruwa ya zo yana gudu zai tafi da su. Mimma yamurru alaihi sailu, abin da ruwa ya taho yana tafiya ta kansa, fa yahmiluhu sailu fa yatfu ala wajhi alma, daga nan ruwa in ya zo sai ya ɗauke shi, yana ɗauke shi kuma yana shiga cikin korama da shi ko cikin wani gulbi. To shikenan sai ka ga daga ƙarshe ruwan ya kwanta a ƙasa, shi kuma yayi sama. Haka za ga wannan ciyayin da wannan tarkacen sharar ita ta yi sama, amma kuma ruwan yana can ƙasa. Fa yatfu ala alma'i zabadan aliyan, sai gan shi yayi kumfa a sama. Yamurru alaihi mutarakiban, yana tafiya akai wani kan wani. Yace walakin tahtahu alma'ul furat, amma ƙarƙashin sa sama dai gashi duk hakki ne da ciyayi da waye da waye da leda abubuwan da duk wannan ruwa ya kwaso, ga sunan sun rufe saman, amma ƙasa kuma ruwa ne mai daɗi. Ƙasa in ka taɓa ka buɗe kuma ruwa ne mai daɗi, allazi bihi hayatul ard, wanda da shi ƙasa take rayuwa. Fa yaqdhifu alwadi dhalika alghutha ila jambatayhi, wani lokaci sai ka samu wannan kwazazzabo ko wannan gulbi ya jefo, ya watsar da wannan tarkacen ya koma gefe, yana tafiya sai ga cewa wannan sharar ruwan duk ta koma gefen gabar wato shi wannan kwazazzabo. Hatta la yabqa minhu shay, idan zaka zo ka diba ruwan sai ka ga duk wannan sharar babu ita, duk ta koma gefe, abin nan ta rabu da wannan ruwan. Wa yabqa al-ma'u alladhi tahta al-gutha yasqi Allah ta'ala bihi al-ard, shi kuma wannan ruwan da yake ƙarƙashin wanda da wannan sharar ta rufe shi sai ya zama ya wanzu, ya tabbata inda yake. Allah subhanahu wataala yana shayar da gonaki da shi, yana shayar da ƙasa da shi, tana fitar da abin da bayi za su amfana. Fa yuhyi bihi albilad wal ibad, Allah ya raya garuruwa da bayi da wannan ruwan, wa shajara wad dawab, da itatuwa da kuma dabbobi. Wal gusa'u yadhhabu jufa'an yajfa, wannan tarkace kuma ya tafi a banza, ya ɓace ɓat, a neme shi a rasa. Wa yutrahu ala shafiril wadi, a zubar da shi akan gabar wannan kwazazzabo. To malai yake cewa to haka shi ita gaskiya take da kuma ƙarya. Ta gaskiya za ta zo, to amma wani abu na ƙarya zai zo ya nemi lulluɓe gaskiyar, ya nemi lulluɓe gaskiyar yadda za a zama ba a ganin gaskiyar sai shi za a riƙa hangowa. Ta kuma gaskiyar tana nan. To ƙarshe in tafiya ta tafiya, shi wannan abin da ake hangowa marar amfani zai zo a neme shi ɓat ya ɓace, ita kuma gaskiya ta yi ta zama har abada ba ta tafi ba. Kuma wannan da ba a gani ɗin da wannan sharar ta rufe shine mai amfanin, wannan kuma da ake hangowa ɗin shine mara amfanin. Fakadhalika al-ilmu wal iman alladhi anzalahu min as-sama'i fil qulubi fahtamalathu. To haka nan ilimi da imani, wato wahayi da Allah subhanahu wataala yake saukarwa na alqur'ani ko na littattafan da yake aikowa annabawa, Da kuma imanin da yake zuba shi a cikin zukatan bayansa. Shi ne kamar wannan ruwan da yake saukowa yana cika waɗannan kwazazzabu ko waɗannan gulabe. Fa athara minha bi sababi mukhalatatihi laha ma fiha min gutha'i shahawati wa zabad shubuhati al-batila fatafa fi alaha. To wannan ruwa, wannan wahayi na ilimi da imani da zai sauka a cikin zukata, yana sauka ya gauraya da abin da yake cikin zuciya na shubha ko yake cikin zuciya na sha'awa, sai ya motsa wannan sha'awar ko ya motsa wannan shubhar da take cikin zuciya, to sai ta yiwo sama. Sai wannan shubhar ko wannan sha'awar sai ta yiwo sama, ita ce kamar wannan tarkacen. Fatafa fi alaha, sai ta yiwo saman zukatan. Wastaqarra al-ilmu wal iman wal huda fi jazri al-qulub, sai imani da shari'a su kuma sai su zauna can, su tsaya a can ƙarƙashin ƙasa, wato tushen zukata, wato su nutsa su shiga zuciya ta kuma shubhar da sha'awar su kuma su yi sama. Tunda suka yi sama, to alamar za su fita kenan, shi kuma za su bashi a ciki. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Huzaifa, sha nazala al-imanu fi jazri qulubir rijal, imani ya sauka a cikin tushen, wato can can tushen zukatan bayi, zukatan maza. Saboda haka imani ya sauka, ya zo kuma ilimi ya zo ya same su. Sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wahayi yake sauka, wannan wahayi yake kara musu ilimi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo sahabbansa suka yi imani a lokacin ai Alqur'ani lokacin ya fara sauka. Dan ayoyin da suka sauka ba yawa, amma sun yi imani, sun gaskata saboda abin da suka hango tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam na dalilai da hujjoji da suke tabbatar da gaskiyarsa. To suka yadda suka karɓi wannan saƙon nashi, imani sai shiga ya zauna a can can ƙasan zukatansu. To ilimi na zuwa kuma shikenan sai ya samu wannan imanin, sai ya riƙa haɓaka shi, sai riƙa haɓaka shi. Saboda haka imani yake fara dira, sannan ilimi in ya zo shi kuma sai ya haɓaka abin da yake cikin imani. Shi yasa duk wata aya in ta sauka, to ƙarawa mumini imani take a lokacin. Kamar yanzu ne, duk sanda ka ji wata aya ko ka ji wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama da ke ɗauke da umarni na ayi wani abu ko a kauce wani abu, kai karɓi wannan, kai aiki da shi, to imanin ka ne ya ƙara hauhawa. To haka ilimi yake ƙara haɓaka shi wannan imanin wanda shi yana nan cikin zuciya. Ce fala yazalu zalika al-gutha wa zabadu yadhhabu jufa'an. To wannan tarkace na shara da wannan kufan za ta yi ta tafiya, za ta yi ta bacewa. Wa yazulu shay'an fa shay'an, hankali ta yi ta bacewa, ta yi ta bacewa, hatta yazula kulluhu, har gaba ɗaya a neme shi a rasa. Wa yabqa al-ilmu an-nafi wal imanu al-khalis, ya zamana ilimi mai amfani da imani wato na gaskiya, imani tatacce, shi zai yi saura. Fi jazril qulub, a cikin wato tushen, fi jazril qalbi, a cikin tushen zuciya. Ya yariduhu nas, mutane na zuwa na amfana da shi. Fa yashribuna wa yasqawna wa yazra'un, su zo su sha, su shayar da ababen hawa, abin nan, dabbobin su, sannan kuma su yi shuka, su shayar da ita ruwa. To wannan shine misalin da Ubangiji subhanahu wataala ya bayar na zukata da Allah subhanahu wataala yake saukar da iliminsa da imaninsa a cikin su, kamar manyan rafuka, kamar rafuka ne da Allah subhanahu wataala ke saukar da ruwa. Zai zo iske ruwa, in ya taho ya zo ya shiga cikin rafin, zai iske wasu tarkace da waye da waye, amma da ƙarshe wannan tarkacen duk zai kau, sannan wannan ruwan da yake cikin wannan rafukan shine zai amfani mutane. To haka ilimi yake a cikin zukata. Wa fi sahihi, ya zo cikin Sahih Muslim, ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. As-sahih yana nufin as-sahihain. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: mathalu ma ba'athani Allah ta'ala bihi min al-huda wal ilm. Annabi ya ce misalin abin da Allah ya aiko ni da shi min al-huda, na shiriya, wal ilmi, da imani. Al-huda shine addinul haqq, shine imanin, shine addini na gaskiya, shine al-huda din. Wallazi arsala rasulahu bil huda wal ilm, ilmi ko shine ilimin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na wahayi. Kamathali gaithin asaba ardan. To wannan shiriya ko wannan ilimi da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya aiko Annabi da shi, kamar gaith, kamar ma makon ruwa ne da ya sauka ya samu wata ƙasa, ya sauka akan doron ƙasa. Fakana minha ta'ifatun tayyiba, cikin ƙasa ɗin nan akwai ƙasar da take mai kyau ce, ƙasa ce ta noma mai kyau, duk abin da aka shuka yana ba da sha'awa kuma ana samun amfani a tana karɓar ruwa kuma tana fitar da amfanin cikinta. Qabilatil ma'a fa anbatatil kala'a wal ushb al kathir, wanda ta karɓi ruwan da ya zo ta karɓe shi, ta riƙe shi, kuma ta fitar da abincin dabbobi da ingirici mai yawa.
Ka samu abin da dabba za ta ci, ka samu abin da mutane za su ci. Wa kana minha ta'ifatun ajadib. A cikin ƙasa akwai ƙasar da take ƙasashiya ce, busasshiya ce, ita ba ƙasar noma ba ce, ba a shuka wani abu ya amfani, ba ta fitar da ko da abin nan ingirici ko abincin dabbobi ba ta fitarwa, amma kuma tana iya riƙe ruwan. Shine qabilatil ma fa ambatatil kala'a wal ushb, abin ko qabilatil ma, amsakatil ma, ta riƙe ruwa, fasaqa nas wa zara'u, bata dai fitar da komai ba, ba wani shuka da za a yi a samu amfani a cikinta, amma kuma za ta riƙe ruwan, mutane za su zo su sha.